Fabrairu an gabatar da zaɓe a nan jihar Kano, wanda kusan ake ganin jam'iyyar ku ta samu gagarumin nasara a nan jihar Kano. Menene ke ga al'ummar jihar Kano a ranar 11 ga watan Maris, duba da cewa shine zaɓen da za a fito a mara muku baya ku samu damar ɗarewa a kujerar gwamnan jihar Kano?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ato jama'a, musamman al'ummar jihar Kano, muna yi muku godiya matuƙa, saboda kamar yadda mai gabatarwa ya magana, an fito an yi zaɓe na shugaban ƙasa da na sanatoci da kuma na 'yan majalisar tarayya. To alhamdulillah, kamar yadda ka nema mu yi bayani, wannan zaɓe ya yi mana kyau domin al'ummar jihar Kano sun yi halacci, sun fito kwansu da kwarkwatarsu, sun zaɓi abin da suke so. Dama in ba ku manta ba, su al'ummar jihar Kano mutane ne masu aƙida, ba 'yan jari hujja ba ne. Ko 2019 sun fito kwansu da kwarkwata sun zaɓi abin da suke so, amma abin da ya faru ya faru. Alhamdulillah, wannan lokaci 2023 mun ga halacci sosai ta yanda aka fito, duk da cewa an musguna wa mutane, an ba da cin hanci, an yi mai, amma duk da wannan abubuwa mutanen jihar Kano maza da mata sun yi zaɓe kuma sun zaɓi abin da suke so. Don Najeriya babu ɗan takarar shugaban ƙasa wanda ya samu ƙuri'a irin ta sanata mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso. Haka kuma dukkan 'yan sanatocinmu kun gani, musamman ma ƙuri'un da muka samu wato a Kano da birnin Kano da kewaye ƙananan hukumominsu. Mun gode Allah, kuma muna kira ga al'ummar jihar Kano cewa wannan zaɓe, kamar yadda ka nema ka ji, a wanda za a yi wannan sati mai zuwa in Allah ya su ƙara fitowa kwansu da kwarkwata su zaɓi jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a cikin kwando.
An hango, Excellency, an hango ɗan takarar gwamnan jihar Kano na jam'iyyar APC har da sujjada a lokacin da aka bayyana cewa ɗan takararsu na shugaban ƙasa ya yi nasara a sama. Duk da cewa ku kuka ci jihar Kano, wani ƙwarin gwiwa kuke gani suna ganin yanzu su ma sun samu ƙwarin gwiwa?
To ai ƙwarin gwiwa, kamar yadda na yi magana, wato komai yana hannun Allah na ɗaya kenan. Na biyu kuma yana hannun al'ummar jihar Kano. Duk da wannan abubuwan da suka yi, me yasa suka kasa cin Kano? Sun zan suna da shugaban ƙasan, suna da manya-manyan mutane, sun shigo da abubuwa marasa daɗi sun yi a jihar Kano, amma me yasa ba su ci ba? Ai wannan ba wani abu ne wanda zai tsoratar da mu ba. Zaɓen shugaban ƙasa daban, zaɓen gwamnan jihar Kano da ɗan majalisa daban. Gwamnan jihar Kano, al'umma suna son wanda suke so ya musu aiki, wanda yake zai jajirce kuma wanda suka yarda da shi. Saboda haka wannan ba abin mamaki ba ne, kuma duk wanda kaga ya fito yana nuna wa mutane ga abin da yi, to ba a hakan yake ba. In za ka yi, ba wanda nan baya zuwa ya sallah ya gode wa Allah, ya nafilfilo ya gode wa Allah. To dan ka fito fili ka nuna, ai akwai abubuwa da yawa wanda za su nuna cewa dama ba da gaske kake yi ba, kana yi ne don yaudara. Mu abin da muka sani, muna yi tsakaninmu da Allah, kuma duk abin da ya same mu muna ta'allaka shi da wato abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya nufa, fet ne wanda zai faru. A ƙarshe dai ina nuna muku cewa mu ba mu damu da wannan ba, domin mun san cewa al'ummar jihar Kano 'yan aƙida ne, kuma sun fito sun yi wannan halacci. Haka kuma in Allah ya yarda za su fito a wannan sati mai zuwa su ƙara yin wani halaccin na zaɓar jam'iyya ta NNPP mai albarka mai kayan marmari a cikin kwando, insha Allah.
To Excellency, kusan al'umma na cewar a Najeriya ba a taɓa zaɓe mai irin wannan tsarin da aka yi a wannan shekara ta 2023 ba. Shin a matsayin ku na jam'iyyar NNPP kun gamsu da yadda aka gabatar da wannan zaɓe na ranar 25 ga watan Fabrairu, ko kuma akwai inda kuka ga an yi kurakuran da ya kamata a gyara?
To gaskiya ni a ra'ayina ni dai ban gamsu ba, saboda na ɗaya an tabbatar mana da wannan inji na BVAS abu ne wanda yake babu yanda za a yi a yi maguɗi da shi, kuma an zo an yi amfani da BVAS a gurare da dama, mun ga yanda aka yi maguɗi.
Wanda yake ba mu taɓa zata ba. Abu na biyu, an tabbatar mana cewa ballot papers ɗin nan suna na a ƙirge suke, babu yanda za a yi wani jami'in INEC ya ɗau wato ballot paper, in ma ya ɗauka ya aikin banza, domin BVAS wacce ta tantance waɗanda za su zaɓe za ta wato rejecting wannan. Mun ga inda aka dinga kwashe akwatuna, aka shiga da su wasu makarantu, aka je aka zuba, wato aka dangwala abin nan ƙuri'u, aka zo aka zuba su a cikin akwatuna. Wannan da abu ne wanda a da INEC ta ba mu assurance, tabbacin cewa duka ba zai yi ba. So da haka mun shiga wannan zaɓe da ƙarfi. A nan sai muka zo muka tara ashe duka abubuwan gaskiya kaso 70 ba haka ba ne, ba yanda aka faɗa ba. Abu na uku wanda ba mu gamsu da shi ba shine mun rasa yanda aka yi, wala Allah ita INEC ce ta kuskure, watakila kuma akwai wani haɗin baki na a cutar da wato magoya bayan jam'iyyar NNPP, domin ko ni da na je aka bani ballot papers, tsayawa na ina duba, shin ina jam'iyyar mu, ina logon mu, ina sunan mu? Babu sunan mu kwata-kwata, ba sunan jam'iyyar mu ta NNPP. Na duba shi kansa wato logo ɗin namu, sai aka yi shi wato a dushe-dushe ta yanda yake magoya bayan mu ba za su iya dangwalawa ba. Sai kuma aka ɗauko wata jam'iyya wacce take da ɗan wato kusanci da namu a logo, aka yi mata har wato shining, haske take yi kamar kai ka ce jam'iyyar NNPP ce. Wannan ya jawo mun rasa ƙuri'u da dama, ta yanda yake mutane waɗanda ba za su iya ma dangwala ba, ba za su iya tambaya ba, sun rasa wato opportunity, sun rasa dama wacce za su yi zaɓe. Haka kuma mun rasa ƙuri'u da yawa wanda suka fi wannan jam'iyya wacce aka fito da ita, ba mu san ƙuri'a jam'iyyar wane ne ba.
A ƙarshe, wani irin yabo za ka yi ga rundunar 'yan sanda, duba da yadda ta yi ƙoƙari wajen cewa abin da ya faru a Tudun Wada da Doguwa ta ɗau mataki?
Tun ina zagaye na kamfen ƙananan hukumomi 44, babu ƙaramar hukumar da na je a ƙarshen bayani na ga al'ummar wannan ƙananan hukumomi wanda na sanar da su manufofinmu, babu inda na je ban yabi jami'an tsaro ba. Duk inda na je ƙananan hukumomi 44, ni kaɗai ne ɗan takara na ɗaya dai wanda ma ya zagaye ƙananan hukumomi 44, wanda ya gabatar da manufofinsa da ƙudurorin jam'iyyarsa ga al'umma waɗannan ƙananan hukumomi. Kuma ni kaɗai ne wanda na hau mambari kuma na dinga kira a yi zama lafiya, kuma a gode wa jami'an tsaro, musamman police da sojoji da wato SS wanda suke da na cikin farin kaya da kuma 'yan wato civil defense. Duk inda na je na yi. So da haka wannan ba wani sabon abu ne da za a tambaye ni ba. Tun da ka ji na yi a baya, to kai ma ka san a wannan karo sun taka rawar gani, kuma muna gode musu. Muna fata kuma wannan zaɓe da zai zo za su tsaya su yi aikin tsakaninsu da Allah a matsayinsu na jami'an tsaro wanda gwamnati ta ɗauka domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma. In suka yi mana wannan kamar yadda suka yi a baya, mun gode, za mu ƙara gode musu kuma za mu ji daɗi insha Allah.